A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alin wannan majmu'a mai tarin albarka, ina mana barka da wannan lokaci. To insha Allah rabbi zan mana tsokaci akan abin da ya shafi ruhani ko kuma aljani. Da yawan yan uwana ɗalibai sukan yin aurat ko su shiga halwa ko makamantan wannan saboda mallakan hadimi, abokin aiki na almajiranci. Wani kuma za ka samu ya shiga halwa amma ba ma shi almajiri ba ne, kuma yana neman hadimi wanda zai abun nan. To da yawan mutane sukan shiga halwace-halwace kala da daman gaske, da wanda za a zanna zama ɗaya a buga aiki, da wanda za a yi sau da yawa za ka ga wani ya yi ayyuka sun fi kala 10 amma duka ko ɗaya bai tashi ba, sakamakon wasu dalilai. Na ɗaya, wani akwai matsala na jifa, wani kuma akwai rufewan taurari, wani kuma yana da matsala na rashin mustajaba, wani kuma yana da matsala na iyalin da suke zanne tare ya dawo ya yi affecting nashi ba tare da ma ya sani ba. Shi ma yana hanawa. In ka auri matar da ɗabi'an auratayyan ku ba daidai ba ne, ba za ka samu mustajaba ba. Malam, ka rubuta ka aji, mutum ba zai samu ba. To wani kuma shi a rayuwarsa ma kwata-kwata ba zai ya samu hadimi da zai ke mu'amala da shi ba. Wani kuma zai samu amma sai an haɗa ka da shi ne sannan ya dawo hadiminka. Wani kuma shi zai iya nemowa a ƙashin kansa. An fahimta? To wannan bayani da nake yi, to lallai sau da yawa mutane sukan iya wala'ala su baiwa wasu su musu aiki akan mallakan kadimi, sai dawo ba a samu ba. Kowane ɗan adam akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya tsara masa kasatan zuwa ga shi. Kamar yadda na sha misali, na ce misali wayan da kake WhatsApp ɗin nan, ka san dole baturen da ya yi ta dai ya ce sai an yi caji. In ana son a sa a yi kira sai an sa kati, in ana son a yi WhatsApp, Telegram da sauransu sai an sa data, kuma ka yarda ka aminta. To shi Allah ne bai iya haka ba kenan? Kaga Allahu shine alimun hakimun, shine tsara mana rayuwanmu. Za mu rayu da wance da wani da wani, in sun rayu abun zai ba da balas, in wani da wani suka haɗu abun fa babu daɗin ji, babu alheri, kaza kaza. To haka kowane ɗan adam a rayuwarsa, kowane ɗan adam yana da sunan Allah da ya kamace shi, yana da ruhanin da ya kamata ya yi mu'amala da shi, in ya neme shi zai same shi. Wani kuma bai da ma ruhanin da zai iya wannan mu'amala ko aljani. Kun fahimta? Akwai sirruka da na bayar akan ruhani da jinnu, musamman abin da ya shafi layin sadiqun minal jin, mutum zai samu aboki aljani. Na sani wasu in sun yi suna samun ijaba, wasu kuma ba su samu, kuma da yawan mutane ba sa samu fa, ɗaya ne suke samu. Na san da haka ni a ƙashin kaina, ko da ko wani bai faɗa min ba, duk da ma wasu sukan kira a waya ko su yi magana a WhatsApp ne sai a bincika musu, wasu kuma su ce masu sun yi ba su samu ijaba ba. Haka ne, saboda mutum bai yi sara akan gabar da ta dace da shi ba. In mutum yana buƙatan abun da yake so 100%, to yana da kyau ne ya bincika rayuwar shi domin ya samu abun da yake buƙata. Shi ko bincike akan yin sa hanya kala uku ko aƙalla kenan, duk da ma nau'in bincike abubuwa ne masu faɗin gaske. Shi wannan ilimi na bincike, za ka ga wani akan yin bincike ɓangaren ramli, wani akan yi ɓangaren hisabi, wani akan yi ɓangaren palmistry, karatu akan tafin hannu, to wa ma ashbaha zalik, da kuma abubuwa dai da daman gaske. An fahimta? To akwai wani sirri wanda in mutum ya samu sirrin wanda ya dace da daidai da sunansa da na mahaifiyarsa, in aka cire, wato aka ya haɗa maka abunka ya dawo sirrin kasatan keɓantacce ne zuwa ga kai, to duk abun da ka buga sai ka samu ijabansa. Na rantse ba ka bi na bashin rantsuwa, ya kai ɗan uwa mai sauraro na. Akwai abun da in ka buga shi kai aiki a inda kake ba za ka tashi ba sai buƙatar ka ta biya. Menene kawo haka? Bin tsari da ƙa'idan yanda aka sharɗanta. Wani kuma zai baka awa 3 buƙata za ta biya, wani kuma a wunin, wani kuma kwana 3, wani kwana 7. Ya danganta daga yanayin hanyar da aka ɗaura ka. Amma akwai wanda in an buga shi a nan inda kake, to ba za ka bar gurin ba, buƙatar ka za ta biya da izinin Allah, sai dai in ba yadda ya kamata a yi aka yi ba. Misali aka bincika rayuwar aka gani, sai ga matsaloli, kana da matsala kaza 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 misali, to sai aka gusar da wannan matsalolin aka magance su, sai aka ɗaura ka hanya da take siratal mustaqim a gare ka na abun da ya shafi aikin almajiranci. To kaga dole za ka samu jin daɗi. Amma sai ga abun takaici, wai almajiri ne yana zanne shi ne a cikin kunci, Shine a cikin ɓacin rai, fargaba, talauci yana damun shi. In magidanci ne, abun da zai ci ma ya gagare shi. Wannan wani irin bala'i ne? Alhali ƙarshen ta aje aje ma ƙur'ani ne a kanka. Mutum yana hafizi muhaddasa, ko bari bari muhaddasa, sai kaga mutum yana wani irin wannan, maimakon wanda ya ɗauki ƙur'ani kan sai dai a nemi abu a gare shi, amma sai ga wai mai ƙur'ani shine wanda yake neman abu a gurin ɗan duniya, wanda shi ba Allah ne ma a gabansa ba. Sakamakon me? Sakamakon mutum ya samu ƙur'anin, to wani amma bai san wani hanyoyi ya kamata idan ya bi rayuwar ta daidaita yadda ya kamata ba. To insha Allah kar na cika mu da dogon surutu. Zan ba mu wani karatu wanda in mutum ya karanta shi kafa bakwai a jikin a kunnen wanda aljani yake damu, to aljanin zai zo sai a yi magana da shi. An fahimta? Idan ana son a yi magana da aljani a jikin ɗan adam, to da farko za ka yi a'uzu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, ajim alja jamin ajim daimin alimin barsinin aljamin ashudu hash wa hash wa hashatat wa hailal wa haila wa hana wa hafura wa sadda'a. Iya nan za a karanta karatun nan da na yi daga uziya zuwa nan wa sadda'a, to za a karanta shi kafa bakwai a kunnen dama na wanda aljani yake damu. Da izinin Allah aljanin zai zo shi sai a yi magana da shi. Allah samu dace. Daga ɗan uwanku Musa Muhammad Abba Muhaddasa ke muku a huta gajiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.